أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da sharhin littafin Al'ajurrumiya, wallafar Allama Muhammad bin Muhammad bin Dawud As-Sanhaji, wanda ya rasu shekara ta 723 bayan hijira. Malam ya ce fal ismu yu'rafu bil khafdi. Fal ismu yu'rafu bil khafdi, suna ana gane shi ta alamar khafdu. Abinda yake nufi da al khafdu yana nufin aljarru, wato kasra, wanda al khafdu shine dai kasra a wajen malaman Kufa. Malaman Kufa su suke kiran ainihin kasra da suna al-khafdu. Kenan da zarar kaga kalma ta ɗauki kasra, to wannan kalmar suna ce. Kamar ka ce kataba Muhammadun bil qalami, kaga alqalamu suna ne saboda ɗaukar kasra ne. Kamar faɗin Allah subhanahu wataala bismillahi arrahmani arrahimi. Dukkan waɗannan suna ne domin kowanne daga ciki ya ɗauki kasra. Malam ya ce wat tanwin da tanwin. Abin da yake nufi da tanwini, yana nufin ana nufin damma biyu ko fataha biyu ko kasara biyu. Kamar ka ce ja'a rajulun, ra'aytu rajulan, sallamtu ala rajulin. Wannan ma alamar suna ce. Aiki baya karewa da tanwini har abada. Malam ya ce wa dukhulul alif wal lam, da hawan alif da lam. Yana nufin da zarar kaga kalma ta fara da al, to wannan kalmar suna ce, aiki ko harafi baya ɗaukar al. Kamar ka ce alwaladu, albintu, at-tiflu, al'udhunu, duk waɗannan sunaye ne saboda sun ɗauki al a farkonsu. Wasu malaman suna cewa kamata yi a ce adatu ta'rif, ba wai a ce al ba, domin akwai larabawan da ba sa sanya al a farkon suna, suna sanya am ne, wato alhamza da mimun. Maimakon su ce alqalamu sai su ce amqalamu, maimakon su ce al'ilmu sai su ce am ilmu. Waɗannan su ne a ƙabilar Himyar daga cikin larabawan Yaman. Da haka suka ce ya fi kyau a ce adatu ta'rif saboda a ce al kai tsaye. Tsakanin Khalilu bin Ahmad al-Farahidi da Sibawaihi akwai saɓani ma'rufi. Shi Khalilu bin Ahmad, Allah masa rahama, yana ganin cewa a duka ne adatu ta'rif, wato alif da lamun din. In ka ce alwaladu, wannan al din da alhamza din da lamun din su ne adatu ta'rif. Yana ganin alhamza din hamzatu qat'in ce aka mata takhfifi ta dawo kamar hamzatul wasl. Yayin da Sibawaihi, Allah ya masa rahama, yake ganin cewa lamun ce kadai adatu ta'rif, wannan alhamza din hawatai. Mu sani cewa wannan saɓani ba shine wancan am da na faɗa na alhamza da mimun ba, wannan akan al din ne kanta aka yi wannan sabanin, shin da alif din da lamun din duka ne ko kwa lamun din ce kadai? Kamar da Ibnu Malik a cikin Alfiya ya ce a babu al-mu'arraf bi adati ta'rif, Ibnu Malik yake cewa al-harfu ta'rifin aw al-lam faqat fa namatun arrafta qul fihi namat. Kaga ya kai to sabanin mutanen gaba ɗaya, al-harfu ta'rifin aw ko kuma al-lam faqat. Kaga a ra'ayin Sibawaihi kenan. Malam ya ce wa huruful khafdi, da huruful khafd. Abinda ake nufi da huruful khafdi su ne huruful jarri, ma'ana duk kalmar da ta fara da ɗaya daga cikin harufan jarri, harufan nan da malam zai lissafa, to wannan kalmar suna ce. Kamar malam ya ce wahiya su ne min, wacce take nufin daga, wa ila, wacce ila tana nufin zuwa ga, wa an, an wacce ita ma tana nufin daga, wa ala, da ala wacce take nufin akan abu, wa fi wacce take nufin a cikin, wa rubba wacce take nufin ɗan kaɗan ko sau da yawa. Duk wani lokacin akan fassara da haka, ba galiban rubba takan zo da ma'anar wato ɗan kaɗan. A walba'u da ba'un wacce take zuwa da ma'anar da, wal kafu da kafun wacce take zuwa da ma'anar kamar, wallamu da lamun wacce take zuwa da ma'anar nawa ne, kamar ka ce li Muhammadin. To waɗannan su ne huruful jarri. Idan misalin kowanne daga ciki, misalin min da ila, kamar ka ce minal madrasati ila albaiti, minal madrasati ila albaiti. Almadrasati suna ne saboda zuwan min a bayansa, albaitu suna ne saboda zuwan min a bayansa, almadrasati suna ne saboda zuwan ila a bayansa. In ka bibi sauran gaba ɗaya ka kiyasta akan misalin da na baka. Malam ya ce wa huruful qasami, da harufan rantsuwa, wato harufan da ake rantsuwa da su, su ma in suka gabaci kalma, suka zo gabanin kalma, to wannan kalmar suna ne. Shine malam ya ce wahiya, harufan su ne alwawu wal ba'u wat ta'u.
Kamar ka ce wallahi, billahi, tallahi. Wannan sunayen dukansu kalmomin sunaye ne saboda hawan harafin rantsuwa a bayansu. Waɗannan su ne alamomin suna da Ibnu Ajurum ya ambata. Ya bai a faɗa ɗaya daga ciki ba, shine al-isnadu ilaihi, wato yiwuwar jinginawa kalma wani hukunci na aiki ko hukunci na wata sifa. Wato duk kalmar da aka jingina mata aiki ko aka jingina mata wata sifa, to wannan kalmar suna ce. A misalin aiki, kamar ka ce qama Zaidun. A nan gurin ka jingina wa Zaidu a ƙiƙiyayuwa, da haka Zaidu suna ne. Amma aiki har abada ba zai yi ka jingina mai wani hukunci ba. Haka a jingina mai hukunci na sifa, kamar ka ce Zaidu zakiyun, Zaidu zakiyun, cewa ka Zaidu zakiyun ne, wato a nan gurin ka jingina mai sifar azzaka'u. To da haka a nan gurin Zaidu shi ma suna ne domin yayi an mai al-isnad, wato shine abin da suke cewa al-isnadu ilaihi, abin da Ibnu Hisham al-Ansari, Allah ya masa rahama, a cikin Qatarun Nada ya kira shi da suna al-hadithu anhu. Malam ya ce wal fi'lu, nan kuma zai mana bayanin alamomin aiki. Yace wal fi'lu yu'rafu bi qad was-sin wa sawfa. Ana gane aiki ta hanyar alamar qad. Da zarar kaga kalma ta fara da qad a farko, to abin da yake gaban wannan qad din aiki ne. Kamar qad sami Allahu, sami'a aiki ne saboda zuwan qad. Kamar qad yashibul fata, kamar qad ya'lamu Allahu alladhina nan gurin, a nan gurin ya tasallaluna minkum liwaza, qad ya'lamu Allahu almu'awwiqina minkum. Dukkan waɗannan su aiki ne domin zuwan qad a gabaninsu. Qad akwai qad alharfiya wacce akan ta muke magana, banda ita akwai qad wadda ita asalinta ita kanta ba harafi bace, suna ce. Ita ce wacce take zuwa da ma'anar hasbu, kamar ka ce qad Zaidin dirhamun, ai hasbu Zaidin dirhamin, dirhamun, wato dirhami ɗaya ya ishe Zaidu. Kaga a nan ai qad Zaidin, ai hasbu Zaidin. To wannan ba ta aiki irin wannan, ita suna ce akan kanta. Muna magana ne akan qad alharfiya. Wasinu wa saufa, sinun kamar ka ce sa'azhabu, saufa kamar ka ce saufa azhabu. Wa ta'u ta'anis sakina, da alaman mata, wato ta'un din mata mai sukun, kamar ka ce ja'at Hindu, sallamat Hindu ala Fatima. Sallamat wa ja'at dukkan su aiki ne saboda hawan wannan alama akan ta. To daga nan sai ce wal harfu ma la yasluhu ma'ahu dalilul ismi wala dalilul fi'li. Harafi shine abin da ba zai yi ya ɗauki wata alama ba daga alamomin suna ko alama daga cikin alamomin aiki ba. Wato yana nufin harafi baya ɗaukar kowace irin alama daga cikin alamomin da muka ambata a baya. A wannan shine bayanin da malam yake nufi a taƙaice. Fadakarwa, za mu ji ina takaita bayani, bana yin ishabi, saboda wannan sharhi ne na al-mubtadi'un, wato baya buƙatar a shattata zihni, wato ƙwaƙwalwa ta ɗalibai, ta hanyar yawan ambatan saɓani. Na tabbata can da ne bayani akan alif da lam, wani zai iya rudewa tun daga nan ya kasa gane me ake nufi. To wannan ne yasa nake takaitawa, bana ambatan khilafat na malamai, haka kuma da yawan ta'ammuki, zurfafawa a bayani da akan wasu fawaid annahawiyya, duk da yake na san ɗalibai da yawa, ɗaliban ilimi, wannan shine abin da ƴan uwa ɗaliban ilimi za su iya fa'idantuwa da shi na fa'idojin. Sai dai kuma malamai suna cewa, kamar da aka ruwaito daga Ibn Abbas a wajen tafsirin walakin kunu rabbaniyyin bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun, cewa al-alimu rabbani huwa alladhi yabda'u bi sighar al-ilmi qabla kibariha, wanda yake farawa da ƙananan ilimi kafin manya. To haka muke so mu zama, shi yasa muke takaitawa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana gamdakatar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai haɗuwa ta gaba.